Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Saifuddin, wallafar Jamila Umar Janab. Saman kujerar mai zaman mutum ɗaya Saifuddin ya zauna, yayin da Mujahid ya baje a mai zaman mutum biyu. Yana sauƙi ajiyar rai da natsuwa, ita kuma sai ta kasa zama, ta kama hanyar barin falon. Mujahid ya ce, "Amarya, ba gaisuwa sai faman tafiya kike yi?" Sai ta ji kunya ta dawo ta duka bayan ta rufe rabin fuskarta da mayafinta. Cikin siririyar murya ta ce, "Ina kwana, an zo lafiya, ina sa Adda Sadiya?" Mujahid ya amsa mata cikin fara'a yana faɗin, "Duk muna lafiya. Hajiya Muhibba zan ce ko kwa Malama Muhibba?" Kanta na ƙasa ta ce, "Malamar dai." Mujahid ya ce, "To Malama Muhibba, ya student?" Kanta na ƙasa ta ɗago, karab suka haɗa ido da gogon, sai yayi saurin ɗauke kansa, jikinsa na wani irin yamyam. Kamar wani abu na mai yawo idan yana jin muryar ta ko kuma yana kallonta. Sai ta mai da kanta ƙasa sannan ta ce, "Mun yi hutu last week." Mujahid ya ce, "Masha Allah, Allah ya taimaka." Ta amsa da amin kafin ta ɗan saci kallon Saifuddin wanda ya mai da kansa wani ɓangaren. Da ta fahimci ba ma abocin ɗaukar waya ba ne, ga Mujahid wanda tun da suka zo waya tana hannunsa. Cikin aman murya ta ce, "Ina kwana?" Yayi kamar bai ji ta ba, sai da Mujahid ya ce, "Ana gaishe ka faman." Sannan ya amsa mata, "Mun same ku lafiya?" Ta amsa da lafiya lau. Daga nan bai ƙara magana ba. Ita ma sai ta yi shiru. Mujahid kuma ya ci gaba da latsa wayarsa. Sai can ma ya kira waya. Kamar ma Sadiya ne, yana faɗa mata sun iso tun ɗazu. Sun gama wayar kenan ya kalli Muhibba yana faɗin, "Sadiya na gaishe da Muhibba." Kanta na ƙasa ta amsa mai cikin sanyin muryarta. A daidai lokacin sai ga Anti Zinatu ta fito cikin shirin fita. Su Amal suna can tun safe, ƙanwarta ta zo ta ɗauke su. Cikin fara'ar ta suka gaisa da su Mujahid wanda ya fi Saifuddin sakewa. Ta yi musu sallama ta ce za ta fita. Mujahid ya bi ta da Allah ya kiyaye. Tana ƙoƙarin fita daga falon ta ce, "To auta, ni na tafi, sai na dawo." Muhibba ta ɗago tana faɗin, "Anti Zinatu, Muhibba dai ba auta ba ko?" Yar dariya ta yi tana faɗin, "Sorry Anti Muhibba." Dariya ta yi har fararen haƙoranta suka bayyana. Cikin sautinta ta ce, "Sai kin dawo, kila an jima na shigo." Anti Zinatu ta amsa mata da to kafin ta fice. Tana fita Mujahid ya ce, "Tab Anti Muhibba, mu fa ba yanzu za mu tafi ba, till down ne." Yar dariya ta yi bata ce komai ba. Saifuddin yana ankare da su, nunawa yake hankalinsa baya kansu, amma a sace Muhibba kawai yake kallo. Dariyarta da murmushinta sai ya ji suna burge shi, komai nata a sauƙaƙe, babu rawar kai na matan wannan zamanin. Ganin ya kamata ta ba su abinci ya sa ta miƙe ta ce tana zuwa. Sashen Inna ta koma, Inna na ganin ta za ta fara faɗa ta tura baki tana faɗin, "Haba mana Inna, na bar su su ci abinci ne ko na koma na tsaya a gaban su ne sai sun gama?" Inna ta sassauta faɗanta kafin ta ce, "Auho, kin yi tunani, zauna su gama tukunna." Ta koma gefen Inna ta zauna ta yi shiru, ita kuma Inna sai jinta take yi da hira tana faɗin, "Sarkin nawa irin ki ne auta bai da magana, gwara ma ɗan uwansa ɗan wajen Zuwaira ya fi shi sakin jiki da hira." Kawai take cewa Inna ta kasa magana saboda ba ta da ta cewa. Can sashen yayi Habibu kuwa Muhibba na fita, Mujahid ya ɗauki kofin kwalba ya tsiyaye ruwa ya sha, sannan ya kallo Saifuddin da ke kallonsa sama-sama fuska ba fara'a, cikin dariya ya ce, "Man, ga abinci fa." Saifuddin agogon hannunsa ya kalla kafin ya ɗago yana faɗin, "Ba na so mu yi azahar a garin nan." Mujahid ya ce, "Haba, kamar ana yaƙi, ko fazantawa ba ku yi da Anti Muhibban ba?" Saifuddin bai ce komai ba, Mujahid ya sauka ƙasan kafet yana faɗin, "Ka sauko mu taɓa wani abu, babu daɗi ta gaba mu ci komai ba, ni ma ka san ban daɗe da karyawa ba." Saifuddin ya taɓe baki kafin ya ce, "Am okay." Mujahid ya ce, "Ƙarya kake yi, ba fa girki kake yi ba, kai dai ka sha ruwan Lipton da madara kawai." Bai kula shi ba, shi ma yayi banza da shi, ya zuba shinkafar kaɗan ya ci, ya sha kunun aya, ya ɗora da zoɓo, sannan an yi masa farfesun naman rago, shi ma Mujahid ya ci kaɗan. Ya ɗago yana kallon Saifuddin yana gyatsa lokaci ɗaya da faɗin, "Alhamdulillah, gaskiya in dai Muhibba ce ta yi wannan girkin to zan yi maka albishir da cewa she is good in cooking." Saifuddin ya taɓe baki bai ce komai ba. Mujahid ya ce, "To ka sha kunun ayan ka ji irinsa mana." Saifuddin ya kalle shi ransa ya fara ɓaci, da ƙarfi ya ce, "Ka san Allah, ko ruwa ba zan sha ba, gwara ma ka daina damun kanka." Mujahid ya taɓe bakinsa yana faɗin, "Awo, to ka yi wa kanka." Daga nan ya fiddo waya ya kira Muhibba, suna cikin hira da Inna, tana mata hirar rigimar baba ne kan bata yarda auta ta warke ba. Muhibba na faɗin da suka je sai faɗa take yi. Wai Muhibba ta yi kwana 2 a maida ta wajen mai maganin nan. Muhibba ta ce Allah ya kyauta ta kai ta wajen boka.
Inna na mata daƙuwa tana dariya, da yake har yau Inna bata aika musu da alewar saka rana ba, bata samu ɗan sako ba. Sun dai yi waya da baba nan ta faɗa mata so take yi ta je da kanta kafin su shiga hidimar biki. Wayar ta aka kira ta ɗauka. Baƙuwar namba ta gani, bata kawo komai ba ta ɗaga, jin muryar Mujahid da ta yi yana faɗin, amarya ya zaki tafi ko zantawa da angon naki ba ku yi ba? Sai kunya ta kama Muhibba, cikin nokewa ta ce gani nan zuwa. Daga haka ya katse wayar. Inna ta kalle ta tana faɗin sun gaji da jira ko? Bata tankawa Inna ba, ta tashi ta fice ta koma sashen Yaya Habibu. Jikinta a sanye ta yi sallama. Mujahid ne ya amsa a sarari. Shi kuma Saifuddin a ransa ya amsa. Tana shigowa ko zama bata yi ba, Mujahid ya miƙe yana faɗin bar na ɗan fita waje na sha iska. Bai jira cewar su ba ya fice, ita kuma Muhibba ta zauna kujerar take fuskantar ƙofa, ta juya masa baya. Ba ta kallon ɓangaren sa, shi ma sau ɗaya ya kalle ta sai ya kau da kai. Haka suka yi ta zama shiru. A ransa shi bai san me zai ce mata ba ne, ita ma kuma bata san me za ta ce masa ba. Shuɗewar mintuna 30 babu wanda ya yi magana sai sautin numfashinsu. Nan take kawai Saifuddin ya ji yanayinsa na sauyawa, jikinsa na ɗaukar zafi kamar yadda yake yi masa idan ya keɓe da mace a waje ɗaya. Daga kansa yayi ya ga babu AC sai fanka kuma ba wuta, zafin kuma na ƙara yi masa yawa. Hakan yasa ya duba agogon hannunsa ya ga ƙarfe 12:30 ta gota. Sai kawai ya samu kansa da kallonta, sai ta bashi dariya yadda ta juya baya kamar ta ga dodo, kanta na ƙasa sai faman wasa take da gefen mayafinta. Cikin muryarsa ya ce mata, wani shiri kike da shi? A sama ta ji maganarsa sai ta ɗan ɗago kanta suka haɗa ido, gaba ɗayansa suka ji wani irin faɗuwar gaba. A tare suka sauke kansu, shiru ta yi ta kasa magana, sai daga baya ta ce ba ni da wani shiri. Bai damu ba sai kawai ya miƙe jikinsa har rawa yake yi, zafin har tafin ƙafarsa. Aljihun wandonsa ya saka hannu ya ɗauko kuɗi 'yan 1,000 bandar sababbi ya sauke mata a saman santa table ɗin da ke wajen. Ya taka zai fice daga falon yana faɗin daga baya za mu yi waya. Har zai fice ta buɗe baki ta ce ka ɗauki kuɗinka na gode. Sai da ya fita ta ji yana faɗin ba baki na yi ba, na ajiye miki ne. Daga nan bai ƙara magana ba ya saka takalmansa. Tana ji ya kira Mujahid, bata san me ya ce masa ba. Ta ga dai ya fice daga sashen, ita ma sai ta miƙe cikin kasala ta bi bayansu. Ganin su tai sun fito daga ɗakin Inna sai faman saka musu albarka take yi. Ganin sun kama hanyar fita ya sa ta taka musu baya har ƙofar gida. Mujahid ya buɗe mota ya ɗauko mata saƙon Sadiya. Leda ce cike ya bata. Ita ma sai lokacin ta tuna da saƙon da Abban Walid ya kawo, wanda Anta Habiba ta ce ta ba su idan za su tafi, cewa ta yi bari ta zo, nan ta koma cikin gida ta ɗauko ta kawo musu. Saifuddin har ya shiga mota yana ta ɓata rai, ya karɓa yana faɗin Anti Muhibba nawa ne ko na mai gidan ne? Murmushi ta yi kafin ta juya tana faɗin nagode sosai, Allah ya kiyaye hanya. Bata jira komai ba ta shige gida, shi ma Mujahid ya saka saƙon a bayan mota kafin ya shiga mazaunin direba. Suka bar unguwar, sun ɗauki hanya. Mujahid ya kalle shi yana ƙara temperature ɗin AC ɗin motar kafin ya ce amaryarka tana da kunya sosai. Ko kallonsa bai yi ba ballantana ya tanka shi, hankalinsa ne ya fara kwanciya, jin zafin jikinsa na raguwa. Muhibba kuma da ta koma cikin gida Inna ta nuna mata kuɗin da suka zube mata, tana faɗin su zo su ɗauka amma suka ƙi dawowa. Ita ma sai ta je ta ɗauko na wajen nata ta bawa Inna. Inna ta riƙe baki kafin ta ce Allah ya saka da alkhairi. Muhibba ta zazzage ledar wurin Sadiya ta ga kayan kwalliya ne a ciki birjik. Muhibba ta ce Adda Sadiya ce ta aiko min da shi. Sai Inna ta fara sharan kwalla tana faɗin danginsa suna ƙaunar ki auta, Allah ya sa gidan zaman ki ne, sai ki kira ta ki mata godiya. Muhibba a ranta ta amsa da amin kafin ta kwashe kayan ta maida leda. Kuɗin ta bari a hannun Inna ta koma sashen Anti Zinatu ta kwashe komai ta maida kicin. Ganin ba su ci da yawa ba ta gyara mata ɗakin ta kulle mata ta koma ɗakinta. Ta kira Adda bata ɗauka ba sai daga baya ta kira ta. Lokacin ta tafi gidan su Anti Zinatu suna suka gaisa ta yi mata godiya. Sadiya ta ce babu komai an zama ɗaya. Ta tambayi ya suka isa, Sadiya ta ce tun ɗazu suka iso gida lafiya. Hamma na gidansa, Mujahid kuma yana ciki yana hutawa. Muhibba ta ce idan ya tashi a gaishe shi. Ummi hankalinta ya kwanta da ta ji labarin zuwan yaro Zaria a bakin Sadiya, sannan sun yi waya da Muhibba, sai dai da ta tambaye ta kunya yasa ta kasa bata amsa. Abin da ke burge Ummi kenan, gata ta taso cikin birni ta yi ilimin zamani, ba ta da karniya irin na 'yan matan wannan zamanin, kunyarta da nutsuwarta yasa take fatan ta zamo haske ga rayuwar yaro. Ummi ta je Lere ta kwana ɗaya suka tattauna da Iya. Iya ta ba ta damar ta yi sha'aninta idan ta ga dama, su dai a nan za su yi nasu bikin. Ummi ta ce tana tunanin can Gaya za ta koma su yi bikinsu tunda ba su da kowa a can Abuja. 'Yan uwa duka suna nan.
Iya ta ce hakan yayi. Nan ne ma Iya take faɗa mata maganar Saifuddin ɗin na ɗaukar Majida ya kai mata. Ummi bata yi mamaki ba sanin halin yaro. Bata nuna wa Iya bata san da maganar ba, sai ta nuna mata ita ta buƙaci hakan idan Talatuwa da Hashimu za su bata Majida, za ta tafi da ita Abuja ta haɗa ta da Sulala. Iya ta ji daɗin hakan sosai, nan take ta sa aka kira Baffa Hashimu da matarsa. Daman ta sanar da su zancen, Baffa Hashimu ya aminta, Talatuwa ce dai ta ki amincewa. A cewar ta aure ne ya kamaci Majida ba zaman bariki ba, amma yadda ta ga Ummi ta nuna tana son ɗaukar Majidan, sannan tun farko suna ɗasawa da Ummi ba ta da matsala ko kaɗan. Daman ta yi shawara da 'yan uwanta suka nuna mata babu komai, ai ci gaban su ne, domin Majida za ta samu ilimi da canjin rayuwa. Nan take ta amince, Ummi ta ji daɗi sosai tana ta godiya, ta amsa da cewar za ta riƙe Majida kamar 'ya'yanta Lala da Ziha, amma saboda hidimar da ke tasowa sai bayan biki za ta tafi da ita. Sai iya suka amince. Gwaggo Atika ce ta yi fushi saboda ba Majida ta so a ɗauka ba, ta so a ɗauki ɗaya daga cikin 'ya'yanta ne. Sanin halinta ya sa babu wanda ya bi ta kanta. Kafin Ummi ta bar garin sai da ta ce wa Majida ta shirya ta kusa zuwa ta ɗauke ta su koma Abuja. Majida murna da farin ciki kamar zai kashe ta. Mutanen gidan sai ta yi Talatuwa murna suke yi domin wannan babban ci gaba ne a wurinsu. Daga Lere Ummi Gaya ta sauka, daman ba ta da aiki kwana 3 a satin. Sulala kuma suna da makaranta. Wajen matar barista Mu'az ta bar su wato Dr. Laila, kuma ita ma likita ce. Nan ma kwana ɗaya ta yi ta juya bayan sun yi magana da kawu, haka nan za ta dawo. Bayan sun yi magana da kawu akan nan za ta dawo a yi bikin. Kawu ya ce su masu Baba Sirajan sun ce Habibu ya ce a nan za a ɗaura auren. Shi kenan ma ta kwana gidan sauƙi. Mama Zuwaira ta yi maganar haɗa lefe, Ummi ta ce ta kira ɗanta su yi magana. Haka kuwa aka yi, Mama Zuwaira ta kira sa, da farko ya so ya fara yi mata maganar bai san lefe ba, da ta fara faɗanta bai san lokacin da ya amsa mata ba. Miliyan 5 ta ce ya tura mata, idan ma da ragowa za ta dawo masa da shi. Ba shi da mafita haka nan ya tura mata, saboda ya san ko giyar wake ya sha ba zai yi wasa da Mama Zuwaira ba. Tsaf sai ya ganta a Kaduna ba wani abin damuwa ba ne a wurinta. Ita da Umma Babba suka ziyarci kantin Kwari a Kano, suka haɗo akwatuna da kayan lefe, akwatuna 10 ne shaƙe da kayan arziki, wajen miliyan 4.5 suka ɓatar. Suka yi shatar mota da kayan su suka ɗauko hanya, can suka kwana a Kanan saboda sun yi dare. Gidan yayan mijinta inda ake riƙon Saudat, washe gari da wuri suka iso, Mama Zuwaira ta kira Ummi ta faɗa mata sai ta ce su bar kayan a nan kafin ta zo sai a shirya kaiwa idan sun faɗi inda za a kai musu kayan. Can Zaria ma sai faman shirinsa suke yi, ita dai Muhibba nata ido ne kawai. Sadakinta ya Habibu ya haɗa ya ba da aikin gado da kujeru ta hannun mijin Anta Habiba, ƙaninsa yana yi da yake na gida ne kaya mai kyau masu inganci ya yi musu. Kayan kicin kuma daman kuɗin albashin Muhibba idan ta tura wa Anta Habiba kayan kicin take siya. Ɗaya bayan ɗaya tana yarwa, da aka duba kayan sun taru sosai. Kaɗan za a ƙara a ciki. Yayi Habibu ya ce babu matsala, waken suyarsa ya saida. Anti Habiba da Anti Zinatu nake siyayyar, har katifu sun siya da yake gado biyu inna tace a yi mata domin ita ce auta. Ita dai Muhibba ba ta kansu take yi ba, tuni sun koma makaranta, hankalinta yayi gaba. Ango kam ko waya bai taɓa yi mata ba tunda suka tafi. Gwara ma Mujahid sun yi waya da shi sau biyu bayan tafiyar su, da Sadiya ne suke waya. Ita ce ke tambayar ta ma size ɗin takalmanta da innas ɗinta, kuma ta tambaye ta blood group ɗinta da kuma genotype ɗinta. Ta ce blood group ɗinta B positive ne, genotype ɗinta kuma AA ne. Sadiya ta yi dariya ta ce shi ma Hamma AA ne amma blood group ɗinsa O positive ne. Ta ce ita ma AA ce, Ummi ta faɗa musu abbansu ne AA. Biki ya rage saura sati 2, Ummi ta kira Inna akan inda za a kai kayan lefe. Inna ta ce su kai gidan su Muhibba na gaya. Iyayenta su karɓa, sosai Ummi take yaba wa Inna wajen karamci. Nan kuwa aka kai kayan, Ummi bata ma samu zuwa ba, ta waya ta ga kayan Saifuddin ɗin. Kuma ko ta kan al'amarin ma bai sake bi ba. Su Gwaggo Naja da su na Firdausi da su Gwaggo Fa'iza da Gwaggo Barira da makota su ne suka haɗu suka karɓi kayan arziki masha Allah. Abin sai wanda ya gani sun kawo kuɗin ɗinki ₦50,000 aka ba su tukuici suka ƙi karɓa. Baba Siraja ya ba su buhun masara da wake tukuici suka karɓa suna godiya. Mama Zuwaira ce da Umma babba da ƙarama sai Sadiya da ta zo aka kawo kayan da ita. Kwana biyu tsakanin Inna Firdausu da Gwaggo Naja suka ɗauko kayan lefe suka kawo Zaria. Sa'an ta Habiba da makota suka karɓi kayan arziki. Ana buɗewa mata na ta saka albarka. Muhibba sai da suka watse ta iya ganin kayan daga nesa. Sa'an ta Habiba sun tsara. Hatta su Gwaggo Naja Zaria za su tawo a yi bikin da su.
Su bar mazan a can tunda su iya nasu ɗaurin aure ne. Nan aka yi maganar jere, Anta Habiba ta tambayi Muhibba ko ta san inda za ta zauna, ta ce bata sani ba. Sadiya Anta Habiba ta kira ta yi mata magana, ita kuma ta kira Ummi ta faɗa mata, ita da kanta ta kira shi ta tambaye shi gidansa na Zaria Muhibba za ta zauna ko na Kaduna. Saifuddin ya kasa cewa komai, sai Ummi ta yanke magana ta ce Zaria za ta zauna saboda aikinka. Ya ce shikenan, zai tura wa Sadiya address ɗin gidan, akwai mai gadi, ba su da matsala. Ummi ta ce ya tura wa Muhibba kawai, bai iya gaya mata bai da lambar ta ba, ya yi gum da bakinsa. Shi fa bai yi komai ba, duk abin da ke faruwa Mujahid nake gudanar da komai, har ta katin biki shine ya buga shi hard copy da soft copy, gayyafan Mujahid yake yi sosai ba ɗan kaɗan ba. Domin ya ce sai labarin bikin nan ya fita duniya kowa ya ji. Kaf mutanensa sai da Mujahid ya tura masa. Michael sakatarensa shi ma ya tura masa har da sauran kwamishinoninsu na Kaduna gaba ɗaya, sai dai waya kawai yake samu na fatan alkhairi da tambayar ashe aure zaka yi lere, da yake haka wasu ya kiransa da shi. Sai yaƙe kawai yake, bai da bakin magana, kuma yana da tabbacin har gwamna saƙon gayyatar ya iske shi. Tunda shi mutum ne mai kula da kuma amfani da social media sosai domin sanin abin da ke faruwa a jiharsa da kuma sharhin mutane akan mulkinsa, duk da yana da masu take masa baya a wannan ɓangaren, amma shi a karan kansa baya wasa da dukkan abin da ya shafi al'ummar da yake jagoranta. Saifuddin ya rasa wa zai kira ya ce a tura masa layin Muhibba, sam tunaninsa bai kawo masa addaba, sai ya kira Mujahid wanda tun da watan bikin ya kama ba su ƙara haɗuwa ba. Yana can shi da Mudassir suke gudanar da shirinsu, sai datti da suke taɓa juna a waya, ko tunanin jiransu ma ba sa yi. Mamaki da takaici ne suka kama Mujahid sanda Saifuddin ke tambayar sa lambar Muhibba, baki ya taɓe kafin ya ce, "Kai, amma kayi bala'in raina min wayo man, ni zaka kira kana tambaya ta lambar wayar matar ka nan da kwanaki kaɗan?" Saifuddin ya dakuna fuska kamar yana ganin sa kafin ya ce, "Zaka bani koko ba zaka bani ba?" Kai tsaye ya ce, "Bani da ita, kai ba a samu a wurinka ba sai a wurina, ina ruwanka za a cin danko?" Bai jira cewarsa ba ya datse kiransa, kansa ya dafe a ransa yana tunanin da ya san haka auren nan zai zo masa da bai taɓa furtawa kansa ba, wannan ai wahala ce. Kamar an masa wahayi ya tuna da Sadiya, ita ya kira ya ce ta tura masa lambar Muhibba. Tunda ta ji haka ta san kwanan zancen saboda ai sun yi magana da Ummi. Kai tsaye ta tura masa saboda bai da abin da zai ce mata idan ya kira. Hakan yasa ya rattaba mata address ɗinta a ƙasan saƙon kuma ya saka sunansa. Muhibba bata ga saƙon a lokacin ba sai daga baya, lokacin dare yayi ana ta kiran salar magariba. Abin sai ma ya bata dariya, to ba dole ba, ta fara tunanin al'amarin na wasa ne, amma zuwa yanzu ta san komai da ke faruwa da gaske ne. Anta Habiba ta danka ma wayar ba tare ta yi mata ƙarin bayani ba, ita kuma tana gani ta gane, sai ta gaya wa Inna GRA ne ya kamata su je su duba gidan su gani kafin gobe su tafi da masu kayan gadajen. Gwaggo Naja ta ce hakan za a yi. Muhibba ko tafiyarsa bata sani ba, suna ɗaki tare da Fati suna hira, ita ta taimaka mata wajen rage mata damuwa. Da yake anguwan GRA ta masu da shi ne, sannan gidajen suna da tsari da lambar da ke rubuce na gidajen. Mai adaidaitan ya bi kuma kamar ɗan gari ne ya saba shigowa unguwar, sai ga su har ƙofar gidan, sai dai lokacin da suka buga gate ɗin Junaidu ya leƙo suka gaisa, suka yi masa bayani. Sai dai kuma akwai haƙƙin mai gidan akan na amana, kuma shi bai ji ko labarin yallaɓai zai yi aure ba, shi yasa ya ce musu yana zuwa. Ya koma gefe ɗaya ya ɗauko wayarsa ya kira Saifuddin, sai da ya masa kira uku daga baya yana shirin ƙarawa sai ga kiransa, daman yana da lambarsa tunda mai gadin gidansa ne. Bayan gaisawa Junaidu ya masa bayanin abin da sa'an Habiba suka ce, kansa ya dafe da ke sara masa. Tun ɗazu yana kan darduma da ƙyar ya iya yin sallar magariba sama-sama. Cikin nauyin baki ya ce Junaidu ya ba su izini su shiga, ya san da zuwan su. Junaidu ya buɗe baki cikin murna yana faɗin Allahu Akbar, yallaɓai aure za ka yi? Ko tsayawa kula tambayar Junaidu bai yi ba, ya katse wayarsa, yana jin ransa na ɓaci haka kurum, shi da yake bai san yadda ake yi ba. Ya zata za su je su ga gidan ne kawai, bai san ana wani jere ba, tunda shi ya san gidansa akwai kayan gado da kujeru. Sun shiga ko'ina na gidan kuma sun yaba babu wani gyara tunda a satin mai share-share ya zo ya yi gyaran gidan. Gida ne mai ɗauke da falo guda biyu da bedroom guda uku, sai kitchen da store, sai wani corridor mai ƙofa ta baya da zaka fita wajen tankin ruwa da famfo inda mutum zai iya yin wanki ya shanya da sauran buƙatu. Sannan bedroom guda biyu suka samu a buɗe. Carpet ne kaɗai a ciki babu komai. Ɗayan kuma a rufe yake na mai gidan ne, falo guda ɗaya shi ma empty ne sai carpet kawai. Falon farko kaɗai ke da jerin kujeru da TV, sai kitchen. Shi ma banda gas cooker mai shida sai kettle da kofunan shayi babu komai a ciki. Gidan dai komai yayi masha Allah, baya buƙatar ƙarin komai tunda bai yi shekara da siyansa ba.
Sai dai yanda suka ga komai na rayuwar namiji ne, ganin yanda abubuwan gidan suka zama ɗaya. Sun dawo sun faɗa wa Inna, lokaci ɗaya ta tsara yanda jeren zai kasance. Anti Zinatu ta ce falon na biyu a jera wa Muhibba kujerunta da kayan kallonta, kicin babu matsala tunda babba ne, sai bedroom ɗin guda biyu a jera mata gadajenta, shikenan tsarin yayi, kuma su ma sa Anti Habiba sun yi na'am da shi. Washe gari yana makaranta suka tafi yin jeren su, har kuma na dawo suna can, sai gab da salar magariba sannan suka dawo da hotuna da bidiyon gidan kala-kala a wayar Anti Habiba. Tana ta gwada wa Inna, ita kuma sai saka albarka take yi tana faɗin Allah ya sa gidan zamanta ne. Su Gwaggwa Jana amsawa da amin, fuskokinsa cikin farin ciki. Anti Habiba ta kawo min wayar wai na gani. Na kau da kaina ba na son gani. Anti Zinatu na dariya ta ce, kar ma ki kalla auta, ke da za mu kai ki mu baro ki a can. Fatina gefe ta ce, kallo kuwa har sai kin gaji da kallon gidan ba. Hararta na yi ban yi magana ba. Gwaggwa Naja ta kalle ni kafin ta ce, ni na ga autar ma sai faman ramewa take yi. Inna ta kalle ni da gasken ta ga na rame. Ta ce ƙyale ta, kin san auta ce, duk zallamin auren nan take yi. Inna Firdausu ta amshe da faɗin aure kenan yaƙin mata, Muhibba sai haƙuri da haka kowa ya saba. Maganganun su kamar zai saka ni rauni. Haka yasa na bar ɗakin na koma nawa. Fati ta biyo ni tana faman bani labarin gidan. Ni kaina na san ƴan uwana sun yi min ƙoƙari, hatta su Baba Sarajo ba bar sa a baya ba. Kuɗi suka dunkule suka bawa Inna. Ban dai san ko nawa ba ne, an yi min kaya na alfarma ko yar attajirai albarka. Kayan kicin kuwa kamar na mace biyu, ga firij ɗina da kuma freezer da TV, babu dai abin da ba su saya min ba. Ba ni da bakin gode musu. Tun fara wannan hidimar ya Habibu da Anti Habiba ba su yi sukuni ba. Haka Inna ta duk dai burinsu su aurar da ni su cika wannan ɓangaren. Aure ne irin na kowace mace 'yar gata. Sai na samu kaina da kuka ina gode musu a cikin raina. Hatta Sani da ke makaranta ko da yaushe cikin yi min waya yake yi. Duk da shakiyancinsa, amma na san ya damu da ni fiye da yadda ban yi zato ba. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.